من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 22 da uku ne? To, 23 ga watan bakwai shekara ta 1443, wanda yau din ita ce 24 go ga watan biyu shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Gifari da ke nan Garke a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na a tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba mance ba, a karatun baya kusan an zo ƙarshen almu'ahilat, wanda gaɓoɓi ne muhimmai wajen samun nasara akan duk abin da aka tasa a gaba. Cikin ikon Allah an kammala su ko? Yau za mu tashi ne darasi na 52, haka ne? Darasi na 52. Alfaslu thalithu anwa'u tarbiyyatil matluba, nau'ukan tarbiyya da ake buƙata a yi wa matasa. Ana ganewa? Waɗannan tarbiyya idan sun samu, to za ka iya ɗiban waɗannan matasa ka tafi wurin aiki. Idan ba waɗannan tarbiyya, idan ka ɗebe su, to ka ɗebi na karatun Malam Bahaushe inna rididi, wanda da yawa haka muke a yau. Ga dai yawa amma ba amfani. Eh, ga yawa muna da shi fa amma ba amfani, saboda abin da bai kamata ya gagare mu ba ya gagare mu. Eh, ba amfani, ba kan gado, haka nan muke tafiya. Saboda me? Ba a samu tarbiyya ba. Idan da za a yi magana cewa ba a samu tarbiyya ba, sai mutum ya ce kuma an zage shi, an ce baya da tarbiyya. To kana da ita ko ba haka ba? Ai tambaya kenan, kana da ita? Idan mutum yana da tarbiyya bai buƙatar ya ce ina da tarbiyya, a'a, aikinsa zai gwada. An gane ai? Da mun tarbiyyantu, da aikinmu ya gwada mun samu tarbiyya. Sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, ƙwara nawa annabi ya koma ga Allah ya bar su? Kwata-kwata ba su kai 150,000 ba, kwata-kwata. Amma dubi duniyan nan, sai da suka jirkice ta gaba ɗaya, aka koma la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. In ma ba ka faɗe, kana ƙarƙashin masu faɗe. Kaga dai har yanzu su ɗin ne a sama. To mu ko yanzu fa, ka dubi musulmin Abuja, sai an tashi masallacin Juma'a mu kaɗai banda matanmu, ka kusan sun fi mu yawa. Wani na da huɗu, wani na da uku, wani na da biyu, ragon cikin mu ke da ɗaya. Ko ba haka muke ba? Ashe kaga in mun kai mu 10,000, matanmu ana sa ran sun kai 20 ko nawa ko 30. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Amma duk wannan yawan namu a kada mu a siyasa, duk wannan yawan namu, duk abin da aka tashi sai mun je ƙasa. Idan ka je asibiti sai ka ɗauka ba mu a garin. Eh, in ka je kasuwa za ka ɗauka ba da mu ake yi ba. Babu abin da ya jawo mana face rashin tarbiyya. Wani lokaci mai raba rumfar kasuwa musulmi ne, amma sai ya kare musulmi ba samu ba. Inda yana da tarbiyya da bai haka ba. Bari kan in kare karatun ana mu je gaba. Karatun ne zai gaya mana kullum da an ce tarbiyyar nan ba mu same ta ba, maimakon mutum ya duba ya ga ina nake da matsala ya gyara, sai ya koma yana faɗa da mai wa'azi.
Litarbiyyati jilin ala namatin sahabati, idan ana so a tarbiyyantar da wani tsara wanda zai tafi akan tsarin sahabbai, namat tsari na sahabbai, in ana son haka to wa yashmalu ala at-tarbiyatul aqaidiyya, dole sai an samu tarbiyya ta aqida. Tarbiyya ta mai aqida. Kaga wannan aqida da an taba aqida ba wai yan bid'a ba, mu ma sai ranmu ya ɓaci, domin za a taɓa wani abin da muke yi a ce sai mun daina yi, sai mutum ya duba ga za a iya daina kuwa. Yanzu misali gigi ya same ka kace a daina siyasa. Siyasa ce fa kafirci, kuma kowa ya sani demokradiyya kafirci ce. A'a, wai ba wanda yake kafirci ba, wanda ya ce a daina, wai kuma shine yanzu kaga ba da al-islamu gariban, ko ba haka ba? Wai yanzu abun mamaki, a'a, ya kuma za a ce haka? To an ce haka, ko ba hakan take ba? Haka yake. Siyasa ce kufuriya, ta hana addinin mu yin gaba, ta hana shi yin baya. Wannan abin da kake gani idan yana da ƙarfinsa a haka, wannan addinin ba zai motsa ba, kuma 'ya'yanmu suka cika shi. Dole sai an samu tarbiyya aqida. Ɗaya kenan. Na biyu, a tarbiyyatul fikiriya, sai an saita tunanin mutane. Allah ji kan Albani ya ce a tarbiyatu wa tasfiya. Sai an yi saiti. Idan al'umma suna tafiya ba saiti, ba inda za a. Sai an samu tarbiyyatul fikiriya. Shi yasa Bature da ya gane cewa inda ɗan adam yake, wato lagon shi, inda zaka karya shi ka karya lagonsa shine tunaninsa, sai ya daina yaƙanmu da makami, sai koma gazol fikiri. Ya san da an riga an yaƙe tunaninmu an gama da mu. Za ka samu ɗan musulmi yana faɗa da musulunci saboda an yaƙe tunaninsa. Yanzu wannan zaman karatun da muke yi, akwai wanda yake ganin mu akan marasa aikin yi, marasa hankali, wanda ba su san abin da suke ba. Kawai ku zo ku taru a masallaci, kullun karatu, kullun karatu, kullun karatu. Kai kuma ka je ka zauna a ofis, kullun kuɗi, kullun kuɗi, kullun kuɗi. Ko ba shi ne ba? Shi abin da yake gani karatu bai cancanta kullum a yi shi ba, saboda an yaƙe mai kwakwalwarsa. Ku zo ku matsa a yi ta rigima da ku, dole sai mace ta sa hijab, dole ne. Wai musulmi yake tambaya, sa hijab dole ne? Tambaya yake. Sai ka ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adana an yu'rafna fala yu'dhain. In ma ba dole ba ne ka ji amsa. Wanda aka yaƙi tunaninsa, ce an ce a daina kiran sallah da speaker, a dawo ba speaker, to ku daina mana, dama ba public disturbances ba ne. Idan aka yaƙi tunanin mutum, zai dawo yana faɗa da addini. Muna ganewa? Shi ke dawowa yana faɗa da addini. Yanzu da za a ce menene matsalar musulunci a Najeriya, wani yana iya cewa arna. A'a, ‘ya'yanmu ne, banu jildatina, suna nan a cikinmu. To kaji, suna nan ‘ya'yanmu ne, da su ake tafiya, kuma ba za a yi abin ba. Daga ciki a tarbiyyatul imaniya, tarbiyyar imani. Can aƙida zamanta daban, imani kuma matsayin shi daban. Wani abin kai ka san imani ke sa a yi shi. Idan ba imani ba, ba yadda za a yi mutum yana son ya ci abinci ya haƙura ya ɗauka ya ba wani. Wannan sai imani. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Sai imani. Mutum ya bar matsalarsa ya yi ta musulunci. Yana shirin yin aure, yana shirin gyaran ɗaki, ya samu labarin cewa masallaci na buƙatan buhu 500 na siminti za a yi aiki, ya ɗau simintin da zai gyara ɗakin amarya ya gyara ɗakin Allah.
Wannan menene? Sai imani. In kana ganin abin labari ne, ina zaune wata mata ta aiko da buhun siminti 10 gudunmuwa a masallaci can gida, buhun siminti 10. Na dubi hijabin jikin matan nan duk ya koɗe, tana buƙatar canjin hijabi. Wani wurin ma alamun ya farfashe, amma ta haɗo kuɗin buhu 10. Hai malam, dole mu ji kunya. Wani abu sai imani, mutum ya bar matsalar shi ta musulunci. Ana ganewa? To a cikin wannan karatun za a saita imaninmu. Eh, ai an gane. Ka ji kana son mutum don la ilaha illallah ta haɗa ku, ba don PDP ta haɗa ku ko APC ba. Musulmi nawa ne ya bi wannan arnan da ya ci zaɓe? Zai kirgu? Wasu ne 'yan yaƙin shi. Ya ba ku abin da zai ba ku, ko ba haka ba? Ya ba ku abin da zai ba ku. Lil asafi shadid, nan ga wanda ba musulmi ba yana takara, can kuma ga musulmi biyu suna faɗa, ko ba haka ba? Waye ya isa ya kira su ya ce ku bari? Wa suke saurare? Liman? Kai ba ka san sun fi ƙarfin liman. Wato fa in aka ce za a taɓo irin wannan maganganun, wallahi ma sai a kasa yin karatu. Ka duba abin ka gani, wannan kwanan nan ya faru. Kuma shi wannan fada da musulmi guda biyu suke yi, shin bai taimaka wa wancan wanda ba musulmin ba wurin danne su? Eh, shi ne ma babban dalili ai ko? Suka samu wancan wanda ba musulmi ba ya galaba a kansu. Kai baka samu ba, ni ban samu ba, gobe za mu je gaban wancan wanda ba musulmin ba mu zube. Dama abin da aka ce wanda ya ƙi sharan masallaci, to kaji, idan baka sallama wa ɗan uwanka musulmi ba, ka yadda ya jagorance ka, da kai da shi za ku haɗu ku je gaban arni. Ta faru ko bata faru ba? Idza waqa'atil waqi'atu laysa liwaqa'atiha. In mai afkuwa ta afku, to ka san afkuwarta ba ƙarya ba ne. Ka je ka kalli abin da cewa mu dama mun san cewa tsarin yadda yake, muna faɗawa jama'a ne saboda amana, ba wani abin da za a samu. Amma kamar yadda nake ambatawa ne kullum, komin lalacewa dai gara musulmi. Ana ganewa? Komin lalacewa, saboda ya kare ka daga wata cuta. To wannan za mu ji shi. Sai a tarbiyatul khuluqiyya, za a yi mana tarbiyyar ɗabi'a, tarbiyyar me? Hali. Za a duba a kwankwashe halayenmu, inda ba mu da halin ƙwarai mu gyara. Musulmi da musulmi suna dambe, suna zage-zage, suna cin mutuncin juna. Sai tarbiyya ta biyar, a tarbiyyatu alal adabin nabawiyya. Za a koya mana ladubban manzon Allah wa sunan mustafawiyya, da sunnonin annabi, wurin cin abinci, wurin tafiya, wurin kwanciya, wurin kaza, wurin kaza. Idan mutum ya fito sai kaga ya zama mutum na daban, mutum na me? Na daban, mutum na musamman. To za mu koyi wannan duk a ƙarƙashin wannan fasali na uku. Sai tarbiyya ta shida, a tarbiyatul jasadiyya aljihadiyya. Za a yi mana tarbiyya gangan jiki yadda za mu iya jihadi. Ana ganewa? Ina jin a wannan mimbarin da wasu mimbara na sha maimaita mana cewa mutane su san yadda za su kare kansu, gwamnati ba za ta kare su ba. Ban san iyakacin mutumin da aka sa ya kira ni ba, ko babban malami ne ko shugabawa ne ya kira ni wai ya ja mun kunne in daina cewa mutane su kare kansu. Ana nan nima wata rana sai na kira waɗannan mutane na ce kun karanta jarida, kun ji labarai, yau an samu gwamnoni ko gwamna ya fito ya ce kowa ya kare kansa. Na ce ya bi sahuna, shi ma a kira shi a gaya mai, ko ba haka ba? Wai ana kira na a ce in daina faɗin haka, in kana faɗin haka za a kama ka, ko in kana faɗin haka za a yi ma kaza. To sai me? Ba dai al'umma ta gane ba, ai shikenan buƙata ta biya. Duk abin da zai biyo baya biyo, ba shine matsalar ka ba. Amma ba za ka ƙyale al'umma ka cikin duhu ba don maslaha kanka. Shekara nawa aka yi ana fama da Imamu Ahmad dan Hanbali, Akan ya ce Alƙur'ani halitta Allah ne, ya ƙi faɗa. Ce gabata malam, ka faɗi ka huta. Ya ce ina, inda domin Ahmad dan Hanbali ne ai ba matsala, amma duk abin da na faɗa musulmi za su ɗauka hakan shine addini, shi yasa gara in tsaya kan gaskiya ni in sha wahala. To yau gashi an fito kai ko ina ma ya zama ma ba bako ba cewa kowa ya kare kansa. Wani gari can daga cikin garuruwa da suka gano haka, malam, su suke kera wa kansu, sassaƙa wa kansu makamin kare kai. Su suna da makami mai tsalle ɗaya, har sun kai mai tsalle takwas. Saura kuma ka ce baka gane karatu ba. Su da kansu, wahala ko wuya ko da magani yau wato don haka sai tunani, in ka sha wuya sai tunani ya zo maka. To yanzu tunani ya zo musu. Eh, suna da makamin da in suka jefi mutum da shi, wani ma yana iya wargajewa ko ya rabe biyu, kuma su suka yi kayansu. Eh, wani da ya ga za a jefa ya ce a'a, tunda dai mutuwar ta zo, ɗaya daga cikin mutanen banza ɗin sai ce ga makami shi a harbe shi da shi don ya samu sauƙi, don wancan in aka harbe da wancan gawar shi ko kyau ba za ta ba. Da haka ga irin nashi kenan, ya sallama cewa nasu ya fi nashi bala'i. To shi dama maƙiyi sai ka nemi abin da ya fi nashi bala'i ku zauna lafiya. Shi da karatunmu na baya in kun gane, wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Idan kuka tsorata su, wai cewa suke mutanen wancan gari mugaye ne, kar ku je nan. Wai fa barawo azzalimi yake ce mutanen gari mugaye dan kawai sun yi tattalin kare kai. Irin wannan mugunta mutum ya fata Allah ya sa ya shiga cikin ta. Mutanen gari kaza, sai a zo a kewaye garin a tafi wani wuri, su 'yan garin mugaye ne, kar ku je. Allah ya gaya maka, annabi ya gaya maka, baka ɗauka ba dole ka sha wuya ba. Eh, to ana za mu koyi yadda ake tarbiyyar gangan jiki irin ta jihadi. Kuma da za mu ce wai jihadi ya wuce, wai saboda tsoro sai mu ce eh, yanzu jihadi ya wuce, sai dai jihadi ya ta wasu 'yan kewaye kewaye na sha tale tale. Jihadi yana nan har ranar tashin alkiyama. In za ka yi ka yi, in ba ka yi ka bari, amma ba irin na azzalumai ba, irin kaman Boko Haram da sauransu. Na ƙarshe shine a tarbiyatu alal iffati wal istifa, tarbiyya akan kamewa da taka tsantsan, kamewa daga haramu da sauransu. Idan muka je gaba, a tarbiyatul aqaidiyya ko tarbiyya me aqida, haka ne malam ya ce al-faslu thalithu anwa'u tarbiyatul matluba, nau'ukan tarbiyya da ake nema. Na farko a tarbiyatul aqaidiyya, tarbiyya aqida. Fa awwalu ma yajibu an yatarabba alaihi shabul muslimi al aqidatu sahiha. Hai jama'a, farkon abin da ya zama tilas a ɗora matashi a kai shine aƙida ingantatta. Zo ku yi ta surutu wai matasa sun lalace, akan me kuka ɗora su? Eh, kun ce sun lalace, ku kuka fara lalacewa kafin su lalace. Lalacewar ku ta haifar da lalacewarsu. Da ko ba gane ba? Yanzu ba karatu muke ba, ba ga yara tun suna mana ihu ba, da ko ba haka ba ne? Yaran can yaran Kirista ne ko yaranmu ne? Eh, yaranmu ne. To da wani yare za a faɗa mana mu gane? Ko sai lokacin da suka gagare mu, ko karatun Bahaushe yake ce maka karatun yana me, tun yana ɗanye ake masa me, idan ya riga ya bushe ba sai dai ya karye. Kuna gane karatun? To yanzu kan daidai muke ko kan kuskure? ‘Ya'yanmu muna gani suna yawo kwararo kwararo, lungu lungu, sako sako, suna tsalle tsalle. Ai ba su isa zuwa karatu ba, tabbas sai kallon Arewa 24, ko ba haka ba? Malam ya ce farkon abin da ya zama wajibi a yi tarbiyyar matashi a kansa al'aqidatu sahiha. Allah ji kan malam Gumi ya ce al'aqidatu sahiha bi muwafaqati shari'a. Ana karanta aqidatu sahiha, mutum ya lallabo ya ce ga wata malam, muna so mu dan ba da haƙuri, wannan littafin ba zai karantu a nan ba saboda yanayin mutane a hankali ake bin su, tunda ba kuɗi ba ne.
Yadda aka bullo mutane da neman kuɗi, duk nauyinsa za su iya ɗauka. Amma in addini ne, wai kwakwalwarsu ba ta kai ta ɗauki wannan addinin ba. Kuma musamman za a turo mutum wai shine wanda ya iya hikima, ya zo tunkari malami ya gaya mai a cire littafin aƙida a saka me. In tarihi za a karanta, aƙida sai ta zo, gwagwarmayin manzan Allah, gwagwarmayin sahabbai. Sai dai idan tarihin Aristo za a yi, arnan duniya, a wannan kam. Amma in dai tarihin musulunci za a yi, a ce tarihin manzan Allah da yadda ya gwagwarmaya da kafirai, aƙida ta zo ko bata zo ba? Aƙida ta zo. Tarihin sahabbai da yadda suka yi gwagwarmaya, aƙida ta zo ko bata zo ba? Aƙidan nan fa in za a yi a yi ne, in ba za a yi ba a bari. Kun ba wani fitina ba ne fa, a kawai ana faɗin abin da mutum baya so. Idan boka ne ko ɗan bori, ana kashe mar kasuwa. Duka bai kai sati ɗaya ba yana zaune, wani ya zo nema akuya, wai an bashi kwangila akuya baƙi ƙirin wanda ba ta da ɗigon fari. Kwangila ce ma aka bayar, ba wai sai abin kwangila ya nemo baka akuya. Ibada za a yi ko? Eh? A ba mutum kuɗi ya hau mashin ya shiga daji rigagen Fulani, wai ya je nemo irin kazan nan, mahaukaciya kaza gaje ko kaza mai wanda gashin ta ya zama batsar ɗin nan. Eh? Ban ji ba. A ai ban taɓa ji wannan Hausa ba ne. To wai an je nemo ta. Jama'a, rashin aƙida bala'i ne. Farkon abin da ya wajaba a ɗora matashi a kai alaƙida ta sahiha. Saboda me? Turawa ba ruwansu da taron 'yan ɗariƙa. 'Yan ɗariƙa su taru a masallaci su yi ta kiɗa da waƙa ba haɗari ba ne su a wurin Turawa. Ana ganewa? 'Yan Shi'a su yi tattaki, su taru su yi ta tsalle-tsalle da waƙe-waƙe da buge-buge, ba su ba su da haɗari a wurin Bature. Wa yake da haɗari? Mai aƙida. Ana ganewa? Mai aƙida a nan hankalinsu yake. Eh, to kaji matsalarsu shine masu imani. Idan ba haka ba to ya aka yi da annabi? Eh, da ya zo ya fara da'awa, ba fa wanda ya ce mawa dole. Idan ka yadda ka zo mu yi, in baka yadda ba ba dole. Ba haka addinin ya ginu ba. Suka zo suka zauna da shi. Idan mulki kake so za mu baka, amma ka daina magana aƙida. Idan mata kake so za mu tara mata, ka zaɓo waɗanda suka yi ma, ka daina magana aƙida. Idan kuɗi kake so za mu tara ma. Duk ba an mai tallan wannan ba, ya ƙi yadda. Wai me ake so ya bari ne? Eh, aƙida. Idan suka mai da shi sarkinsu, ba ya ɗaukaka a kansu ba? Sun yadda ya ɗaukaka a kansu, amma a daina aƙida. Ɗaya maganar babba ce. Ƙarshe aka zo mai qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Wannan aƙida da kuke gani wani abu ne a zuciya. Idan ka yadda kana kansa, kana kansa. In baka yadda ba, baka yadda ba. To farkon abin da za a ɗora matashi a kai shine aƙida. Wace irin aƙida? Wahiyal aqidatu salafi ko as-salafiyyati allati mada alaiha salaful umma. Ita ce aqidar salafiyya. Ina mai faɗa da salafiyya? So ka fassara wannan. Eh, haka kawai ka rude kana faɗa da addini. Ai su 'yan salafiyyan nan, ai kai ne dan salafiyya baka sani ba. An gane ai, kana zagin gidanku ne. Idan aka ce salafiyya, wa ake nufi? Dan izala, ahlus sunna shine salafiyya, mai bin aqidan magabata. To amma an wanke kwakwalwarka, wai akwai wasu 'yan salafiyya daban. To kai kuma nan menene? Bari maimaita karatun nan. Wahiyar aqidatu salafiyya. Eh, ingantatta aqida ita ce aqidan magabata, allati madha alaiha salaful umma, wanda magabatan wannan al'umma suka tafi akai. Faqad ja'ala Allahu azza wa jalla aqidata sahaba radiyallahu anhum hiya al-miqyas lil aqidati sahiha. Allah ya sanya Aƙidar sahabbai ita ce ma'auni. Idan kana kan aƙidar sahabbai, to kana da aƙida. Ana ganewa? Idan aƙidar ka ta saba wa aƙidar sahabbai, kai ne akan bata. Ana ganewa? Eh, a kowane ɓangare. Idan aƙidar ka ta saba wa aƙidar Abubakar, kai ka ɓaci. Idan aƙidar ka ta saba wa ta Umar, kai ne ka ɓaci. Idan aƙidar ka ta saba wa ta Uthmanu da Aliyu da sauran sahabbai, kai ne ɓatacce, ba su ba ne. Don me? Aƙidar su ita ce miƙiyas. Abinda suke a kai shine addini, ba abinda ni nake so ba ko kake so, abinda suke a kai. Eh, Allah ta'ala ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Waɗannan mutanen da ba ku ba, kafirai kenan ko, idan suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, sun shirya. Bi misli, in dai ba irinsa ba ne, bai yi ba. Yanzu kai za ka ce muna kan abin da sahabbai suke a kai? Fi sabilillahi, mun ma san sahabban, mun san su, mun san aƙidar su, mun san abin da suke a kai. An riga an kawo mana ruɗani, an yaƙi ƙwaƙwalenmu matuƙar yaƙa. Mutum koma yana faɗa da aƙida, musulmi yana faɗa da aƙida. To kaji, saboda yaƙar zuciyar musulmi, baya ganin akwai bambanci tsakanin musulmi da kafiri. Ko? Ina gaya muku wallahi jama'a, akwai waɗanda idan jam'iyyarsu ta tsaye da biri ko alade, wallahi shi za su zaɓa su bar ɗan adam. Ana ganewa ai. Wayannan abubuwan da kuke ganin muna magana, abu ne wanda muka yi, shi yasa muke faɗa ɗan gwargwado abin da ka shiga za ka san shi. Akwai lokacin da na yi azahar da la'asar a gaban akwati saboda a kasa a tsare. Wallahi nan na shimfiɗa da duma ne sallah. Ai kaga iyaka a kasa, abokai na ejen wanda muke tare muna da tag a wuya na jam'iyya. Ai an gane? Ban yadda da su ba, kar in tafi a siye su. Da kaina kawai na yadda. Ana gane abin? A wannan garin ina tsare da akwatin zaɓe. Wani ya ce yana so ya magana da ni. Ya ce mu yi ana, ya ce a ai magana ce ta sirri, sai dai mu shiga mota. Na ce to zanyo mota ka zo daidai kusa da akwati. Wato muna magana ina kallon akwatin, ka lura aiki nake yi. Kuma haka ya kawo mota. Me yake faɗa mun? Ya ce kaga waɗannan 'yan sanda duk mun sallame su, kaga civil defense duk mun sallame su, ejen na dukkanin fati kowa ba matsala, ejen ɗinku gaba ɗaya mun sallame su, you are the only one. Wallahi billahi lazim zan iya gaya ma wurin da wannan a nan cikin garin nan. Ya ce kai kaɗai ne kawai, don haka nan da kake gani kawai ka karɓa abin da za ka karɓa, mun riga mun ci zaɓe, kuma ma an riga an san waye za a ba, kawai ana bin me suke cewa formalities ne nan ake cika ka'ida. Ni yake gaya ma wannan. Ya ce in ɗaga mai kafata, da na ɗaga kafa, shimfiɗar da na ɗora kafa a kai babu abin da ke gurin sai naira dubu dubu, irin bandir ɗin na ɗaurin banki. Ka san an yi naira dubu dubu za a samu 100,000 so ko nawa ne sai a ɗaure. To su ne nake ashe kan kuɗi na sa kafa. Yawwa, wani in ana magana sai yi ɗauka kawai kana yi ne da ka, ɗauka yake ana yi ne da ka. To ba da ka muke yi ba, gwargwado abin nan mun ɗan sa abin da muka sani ciki. In dai magana jam'iyya ce, to wallahi wani ko ɗan biri aka tsaida ko alade shi zai zaɓa, saboda abin da ya damai wala'uhu Li hizbihi la lillahi wa la li rasulihi wa la li dinihi. Ba ruwan shi da wannan. Har yau ina kallon mutum kwara bakwai da suka zaɓi Obasanjo. Har yau ban manta su sarai a akwatin da na tsare. Da mutum 11 da suka tafi inda ba mu aike su ba. Duk sai da na haddace su kuma na ba da report. Cewa inna ba su zaɓe mu ba. Musulmai ne masu sallah, amma ga abin da suka yi. Saboda abin da ake idan mu yana gani. To idan ku an waye gari na kabbara sallah bakin akwati, ina jin na yi bakin yina. Iya abin da zan bayar. Ta ce Allah sarki wahalalle. Allah sarki, an riga an gama. Da zan iya faɗa ma wata siyasa da aka yi aka samu mutum ɗaya ƙwallin ƙwal, shi kaɗai ne jam'iyyarsa daban. Ko ba wani mukami ba, kansila. Duk sauran an gama, wannan kujerar guda ta gagara ƙwace ta. Har ƙarfe 2n dare aka ce kai da Allah ku bayar, me za a iya yi mutum guda? A sakin masu, a sanar. An sanar da wasu tuntuni, amma ɗayan nan an kasa sanarwa. Saboda kar a ce an faɗi a wuri kaza. Malam, badakalar da ake yi ana yi, amma ni duka a ciki abin da ke ban mamaki, idan mutum yana da imanin da zai tsaya wa jam'iyya, bai ci ba bai sha ba, ya kwana mitin, ya wuni mitin saboda jam'iyya, ya tsaya tsayin daka, ya kashe kuɗinsa, ibada lokacinsa, shin ya ba za mu iya musulunci haka ba? Eh, inda muna iya wa musulunci haka, malam, da an samu nasara. Ni na rasa wato dubarar da 'yan siyasa suka bi suka iya koya wa 'ya'yansu wala'a. Mutum babu kowa a wurin sai shi kadai, amma ya kasa, ya tsare, ya raka, ya bibiya, ya duka shi kadai. Amma wanda yake musulunci, islamiyya bai iya tsarewa. Islamiyya ba mu iya yi saboda abin yaddanmu da shi sama-sama ne. Wallahi jama'a, muna da aiki gabanmu. Sai fa ya zama Allah da manzo ka fi so fiye da kowa. Eh? Allah da manzo ka fi so fiye da kowa. Shi yasa akwai wanda ya kira ni gida cikin malamai, a yi haƙuri. Na ji abubuwan da kake faɗi da sauransu. Wannan fa siyasa kaza kaza dole a yi ta. Sai na tambaye shi, kana nufin dangwale ko kana nufin siyasa? Sai ce ai dangwalen shine siyasa, siyasa ita ce dangwale. Na ce a'a, dangwale mataki ne can na takwas ko na tara, can baya yake, ƙarshe ma ya iya zama ihun ka banza. Masu dangwale nan duk wahalallu ne, hotonsu kawai za a ɗauka. 'Yan turawa da guntun wando suna zagayawa, wai su ne observers ne kuma ne me ake kiransu? Da ɗan guntun wando su ɗan ɗauki hoton ku ya gashi kuna zaɓe. Tuni an gama zaɓe tuni, saboda ba ku san komai ba, kawai kuna ɓata kanku lokaci. Shi yasa na gaya wannan malamin, na ce malam, in za mu yi siyasa mu zo mu shiga siyasa mu yi da gaske, in ba za yi ba mu fita. Me kake nufi? Na ce to dole sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Ƙarshe dai take ce kai zan kira ka mu zauna kai mana lakca don mu fahimci abun ba. Na ce to in kun shirya ku kira ni. Idan za mu biyo matakan da ake bi mu biyo mu yi abun nan, wato in za mu yi mu yi, in ba za mu ba mu bari. Jama'a kuna fahimta? Amma ka zo kana hawan feda, kana makalewa. Ka ji yadda wannan aba ta tarwatsa mu. Haka fa za a haɗu a wajen kamfen, wasu musulmi suna bin wani arne ri, wasu ba. Allah ya gyara zukatanmu. Idan sun yadda da irin abin da kuka yadda da shi sun shirya, idan ba wannan ba sun ɓace. Wa bayyana azza wa jalla anna ghayata khalqil jinni wal insi. Allah ya yi mana bayani gayar halittar mutum da aljan. Dalilin halittar mu ifradullahi azza wa jalla bil ibada. Kaga wannan karatun gani muke mun fahimta, amma mun fahimta ba. A tambaye mu saboda Allah, ibada ce ta fi shiga zuciyarmu koko kasuwa? Saboda Allah. Ibada ta fi shiga zuciyarmu ko ofis? Saboda Allah. Ibada muka fi so ko kuɗi? Eh, fi sabilillahi.
Wani fa baya iya rufe shago ya je sallar juma'a, bare ma yanzu an yi masallatan juma'a iri-iri, sai dai ya aje kanin sa a rumfa, shi ya ruga masallacin ƙarfe 1, da ya dawo da gudu shi kuma kanin ya tafi na ƙarfe 2. Wato a nan ba dan bid'a a tunda wajen kuɗi ya shigo, kada dai a rufe shagon na awa ɗaya. Na ofis, yana ofis yana danne-danne, sai an kusa da sallar juma'a ya rugo da gudu shi faɗa da duma. Duk ba haka muke yi ba. Kai ka ce aikin ofis ya kawo shi duniya ko kasuwanci ya kawo shi duniya, ba wannan ibada ba. Abin da ka zo domin sa sai kuma ka mai da shi hamish, shi ne gefe. To dai Allah ya yi mana bayani mafi gaya girman abin da Allah ya halice mu domin sa shine ta Allah da bauta, wa ma'rifatuhu azza wa jalla, da sanin Allah. Mu san Allah, mu bauta wa Allah. Mu san wa? Mu san Allah, mu bauta wa Allah. Ina ma da za mu gane wannan magana. Kuma idan muka riƙe bauta Allah nan gagara za mu yi. Ana ganewa? Ana ganin ai kafirai kaza. Wallahi idan muka riƙe Allah, tsoron mu ma za su riƙa ji. Allah zai jefa tsoron mu cikin zukatansu. Amma yanzu sun rena mu. Kai ka san wallahi sun rena mu. Eh, sun rena mu kuma mun renu sosai. Eh, Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Ban halicci aljanu da mutane ba sai dan su yi me? Su bauta mun. Yanzu abin da ka zo duniya domin sa, a wayi gari har ai sallah ba da kai ba, a wayi gari har a ce ibada an yi ba da kai ba, kuma ba abin da ya kawo ka duniya sai wannan. Baka zo duniya don kai kasuwanci ba, kana kasuwanci don ya taimake ka ne akan bautar Allah. Ana gane ma? Kana aikin ofis ne don ka samu abinci ya taimake ka akan mai bautar Allah. Kana kwadago ne don ka ci abinci ya taimaka ma akan abin da ya kawo ka. Eh, daga nan ka tashi ka je aikin hajji, a wayi gari mutum a tsayuwa Arfa bai je ba, yana can yana leƙe-leƙe yana yawon kallon Larabawa. Eh, ko yana yawo kasuwannin Larabawa, ya daga wannan gwal, ya daga wannan zinari. Abin da ya kai shi kenan. Idan an je aikin hajji ba a kasuwanci, ba a saye da sayarwa, amma abin da ya kai ka kenan. Me ya kai ka? Aikin hajji. Ya kamata a yi aikin hajjin nan ba da kai ba. To amma sai a waye gari mutum bai samu komi ba. To kaji, ba cin abinci ya kawo mu duniya ba ko neman kuɗi. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Ba cin abinci ya kawo mu duniya ba, ba neman kuɗi ba. Mu ci mu yi kiɓa-kiɓa ba shi ya kawo mu ba. Akwai abin da muka zo yi. Kama bayyana azza wa jalla anna ghayatar rusuli, kamar yadda Allah ya mana bayani cewa mafi girman aikin manzanni, gaya abin da suke mafi kololuwa abin da ya kawo su, wa hadafahum, da manufarsu, ta'abidin nasi lillahi azza wa jalla, bautar da mutane ga Allah. Duk wani manzo so yake ya kama kwakwalwarka, ya kama tunaninka, ya nuna maka girman Allah, ka kama bautarsa, to ya samu nasara. Wannan shine babban aikinsa. To kuma malamai magada annabawa, wannan kuma shine babban aikinsu. Ana ganewa? Malamai magada annabawa, wannan shine babban aikinsu. Janyo hankalin mutane zuwa ga Allah, janyo hankalin mutane zuwa ga bautar Allah, ba tallan 'yan siyasa ba, ba shi ba. Wani lokaci sai ka ga ƙoƙari ake a nuna mana girman malam wani, shek wani ya yi kaza, ya yi kaza, shek wani. Ba shi muka zo ji ba. Taron wa'azi ko taron muhadara ko ka ce taron duk abin da za ka kira shi, an taru ne don a gwada mutane girman wa? Girman Allah. Idan ka cancanci girma a wurin Allah, wallahi shi zai ɗaga ka, ko ana so ko ba so sai an ambace ka. Eh? Akwai mutumin da zai zama na Allah, kaga ya samu darajar da wani ma yana nema ya gan shi, irin su Uwaisul Qarni.
Allah ya yi biyayya ba, ya ɗaga darajarsa. Aka ce Umar in ka gan shi ka ce maka addu'a. Bai faga annabi ba, Umar ko ya shiga neman sa. Yaya? Idan zan iya tuna cikin malamai wane ne aka kawo mana shi wannan Imamu Shafi'i ne, ga wanda ya fi ku a wurin Allah. Kun yi addu'a ba a ruwa ba, shi yayi an yi ruwa. Yaya? Wannan ba abin a duba ba ne? In mutum ya koma ya zama na Allah ya gama cin nasara. Aikin manzanni bautar da mutane ga Allah ba ga kansu ba. Yanzu muna cewa 'yan bid'a suna bautar da mutane ga kansu. Malami ya zauna wani yana wanke mai kafa yana shan ruwan, ko ba zai hana shi ba. Kai ka ce shi wani ne, kafa duk dauda, kuma ba kowa ba ne shi. To kusan ka ce ahalus sunna ma ana nema a kama mai, a kama hanya. Daga inda ake zo ana yabanka ana ta daga ka a gaban jama'a kai shiru, ƙarshe sai ka halaka. Eh? To kaji Allah ya ji kan shaka haifan ba dan ya mutu ba. Abubuwa da yawa bai yadda da wannan shirman, saboda shirme ne. Haka kawai a matsayina na mai zunubi ka zo kai ta min fada, ba ni da wani kima a wurin Allah. Kawai dan na zuba malum malum da abin nan kana ga wani mutum ne ni. Ka rabu da kowa da ubangijinsa, ka nuna mutane girman Allah ba girman wane ba. Wannan shine gayan manzanni. Allah ta'ala ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Kowace al'umma ba mu ƙyale ta ba sai da muka tura mata manzo. Mai manzon yake cewa an ibudullaha, ku bauta wa Allah, washtanibu dagut, ku nisanci dagut. Eh? Ba ku bauta mun ba, an ibudullaha, ku bauta mawa Allah. Eh, Allah ya ce ba mu taba aika manzo ba daga cikin manzanni sun mai kula linnasi kunu ibadan li min dunillahi. Ba taba yi ba. Eh, Annabi Isa da ake bauta mai ranar lahira zai yi bakin ƙoƙarin sa ya kwaci kansa. Kai ka ce wa mutane su riƙe ni da ni da mahaifiyata a matsayin alloli, farko zai ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka. Kai malam ka ga mai gidanka yana kyarma, ai ka shiga uku kai, ko ba haka ba? Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Babu abin da na ce musu ya Allah sai abin da ka sani, aiken nan da kai mu shi na faɗi, kuma ya Allah kai ne shaida, ina cikin su ban ce su bauta mun ba, kai na ce su bauta mun. A lokacin da ka ɗau raina tufani na tafi ya Allah, kai ne arraqiba alaihim. Don haka ya Allah a tuhume su, ba ni ba ne ya Allah, tuba nake. Kwatar kansa yake yana annabin Allah, annabin Allah, saboda an bauta masa, an barwa, an bar Allah. Ce to ba su labari, kai ka ce su yi kaza da umarninka ne suke bauta ma suka bar Allah. To idan wannan annabin Allah ne, ina ga wani shehi? Wannan manzo ne, annabi manzo ulul azmi, ko yana cikin ulul azmi. To amma dubi yadda yake ƙoƙarin ya kwaci kansa. So don haka kowane annabi yayi wannan. Wannan shine aikin malamai jama'a, bautar da mutane ga Allah, ba siyasantar da mutane ba. Allah ya sa mu gane. Kuma babu mafita ga kowa sai dai a koma ga Allah. Wallahi jama'a, addinin nan ne zai sa mu samu mafita, bin Allah. Mu abin da muke ga shine mafita ba shi ba ne. Duk yadda muke ganin zai zama mafita ba shi ba ne. Wannan wanda yake shirin sauka a nan yankinmu ai musulmi ne shugaban, ko ba haka ba? Lokacinsa ina jin ba ƙaramin jihadi aka yi ba, musulmai suka yi tsayin daka suka kawo shi wannan kujera. Galiban ba ka iya nuna abin a zo a gani da aka yi musulunci. Ka zaga makarantu ka gani, babu abin da ya dame su da musulunci ba. Su abin da ya dame su shine maslahar kansu, shine bakin cikin da muke kenan in ana jingina wannan kazanta da musulunci. Ba ta da wani alaka da musulunci. Za mu yi kishi mu zaɓe ka a matsayinka na musulmi, duk da mun san baka da wani amfani ga musulunci. Ana ganewa? Ba amfanin da suke musulunci. Idan muka zo muka tsaye da kai muka ce ka faɗa, ya dai kame kame.
Idan ka nuna abu ɗaya da suka yi wa musulunci, za mu nuna ma 10 da suka yi wa 'yan siyasa. Na kusan a musulunci aka a cikin masallatai aka yi ta faɗi babin nan faɗi tashi aka kawo su mulki. Ba nan nake gaya muku ba, ɗaya daga cikin malamai da aka ɗauka aka bashi mukami, me sunan mukamin? SA. Eh, kullum sai ya zauna a kawo mai ruwa, haka zai zauna har a tashi, ko shawara ba a yi da shi. Me ake tattauna a ƙaramar hukuma ba a kiran shi. Zaune yake kawai a wani ɗan ɗaki da aka aje shi, a kai mai ruwa, lokacin abinci ya ce a yi sabin malam, a ba shi abinci ya ci, wata ya ƙare ya ji ɗan ɗul, eh, a ɗan san mai. Mutanen gari suna kallon gwamnati na tafiya tare da malam, satar da ake da malam ciki, ko ba haka ba? Duk abin da ake da malam ciki, saboda an siyasantar da addinin Allah. Ce ai idan suka je za su kawo gyara. Wa'in sun je za su kawo gyara. Dan duniya ai ba washe ce kifi na ganin ka mai jar koma. In dai dan duniya ne akan duniyar shi, duk inda ka bullo yana kallon ka, kafin ka zo ya shirya maka, ba dai ya bari ka karɓi duniyarsa a hannun shi ba. In dai dan duniya ne. Idan baka gane baka karanta Qur'ani, ya alamuna zahiran min alhayatid dunya. Allah da kanshi ya ba da shaida cewa duniyar nan sun santa, duniyar nan ba sun santa. Duk yadda za a murda a karya kuɗin ƙasa kaza, sai dai ka ji an ce kuɗin siya me ya zube. Duk yadda za a murda a daga suwana da wani, an san yadda za a murda in dai akan duniya ne. Kai kuma ba dan duniya ba, ka je ka shiga cikin su. In ka taba jin labarin wasan kura, shi za a yi da kai. Wasan kura ba, shi za a yi da kai. Addinin nan ne za a karantar da mutane. Idan addinin nan ya kama zuciya al'umma, kai ko siyasa ce kake so a yi, idan ka ce su yi nan wurin za su yi. Amma yanzu ai gashi akwai malami dunnan babu limami, ba malamin da ya isa a saurare shi. Musulmi biyu ne an rasa waye dan takara. Haka ne ko ba haka ba? Sai ana zaɓe saura kwana nawa? Eh, kwana 2 ko 3. Ɗaya ya ƙi ƙyalewa ɗaya. Ce abin nan fa in muka ci gaba da rigima za mu faɗi gaba ɗaya. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Haka ne? Su ba ruwansu da wannan, saboda kowa so yake zama. Yanzu ina malamai, ina limamai, idan da kun isa sai ku sa a kira mutanen nan ku ce kai wani barma wani. Zai yiwu? Ba malamin da ya isa. Ina ƙara faɗin wannan, ba malamin da ya isa ya kira su ya ce ɗaya barwa ɗaya, babu shi. Kuma ba a yi ba har aka faɗi. To nan da aka faɗi akwai yanzu inda aka ci zaɓe, amma wa zai shiga ofis ɗin ba a sani ba. Su ma musulman ne guda biyu suna rigima, a haka aka tafi zaɓe. Gara su sun fi nan hankali, ana ganewa. Sai suka haɗe kai suka ce to yanzu mu haɗe kai a ci zaɓe, in ya so daga baya sai a yi rigima wa zai zauna a kujera. Ai kaga gara waɗancan da waɗannan, ko ba haka ba? Aƙalla sun fi waɗannan hankali. Yawwa, su waɗannan rigima suka ci gaba da yi har ƙarshe, sai da aka yi zubar gado. Zubar gada ke jago? Zubar gada. To zubar gada aka kuma zube. To kuma yanzu wayancan an ci zaɓe, amma wa zai je ofis ba a sani ba. Yanzu ana da ana rigima, a ni ne a kai ne. Ƙarshe a yi ta Zamfara, a ɗau abin kyauta a bawa kura da shan bugu. Ni wallahi ba da so na nake shiga wannan magana ba, amma yadda abin ya mana daga-daga da imani, ila in amma wannan magana za ka gane me ake faɗa a nan. Aikin malamai shine su kai mutane ga Allah. Malamai ba 'yan siyasa ba. An fahimta jama'a? In ko malamai suka tsoma kai, to ko abin da ake gudu sai ya zo ya faru. Sai an waye gari babu wanda ake sauraron sa. Da ya buɗe baki zai magana cewa ke to a malamin PDP bismillah muna jinka, ko malamin APC bismillah muna jinka. Eh, yanzu saƙon Allah ya koma sukhuriya, ya koma wasa abin dariya.
Aslan malami zai mai da ya buɗe baki ya ce a bautawa Allah. Eh, asan ba ku jin daɗi, ni ba daɗi nake ji ba, amma ita gaskiya ba a taɓa samun mai daɗi ba ko guda ɗaya. Eh, Allah ta'ala ce wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu taɓa aiko manzo ba kafin zuwanka ya kai Annabi Muhammad, illa nuhi ilaihi, ba ce mun masa wahayi, annahu la ilaha illa ana fa'budu, ba wanda ya cancanci bauta sai ni, don haka a bauta mun ni kadai. Eh, to kaji, idan ba Allah aka nuna wa mutane ba, to dai ba abin da zai gyaru. Wa bayyana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama anna haqqallahi alal ibadi an ya'buduhu wahdahu la sharika lahu. Annabi ya bayyana mana haƙƙin Allah akan mu, mu bauta wa Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Mun san hadisin Mu'azu dan Jabal, ga yanan, Allah ya kara masa yadda ko ya ce kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wa sallama, wata ran ina goye a bayan manzon Allah, ya ce mun ya Mu'az, ya kai Mu'az, ma haqqullahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah. Ko kamar in tsallake wannan hadisin duk an gane shi. Menene haƙƙin Allah akan bayi, meye haƙƙin bayi akan Ubangiji? Haqqullahi alal ibad, haƙƙin Allah akan bayi, an yabuduhu wa la yushriku bihi shay'a, su bauta masa kada su yi shirka da shi. Wa haqqul ibadi ala Allah, haƙƙin bayi akan Allah, Allah yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, Allah ba zai yi azaba ga wanda bai shirka da shi ba. Wa qultu ya rasulullah, Mu'azu dan Jabal ya ce sai na ce ya manzon Allah, fala ubashirun nas, ba na wa mutane bushara ba irin wannan gara basa? Annabi ya ce la tubashirhum, a'a, kar kai musu bushara, fa yattakilu, za su yi nauyin jiki wajen bin Allah. Ce a to in dai ban yi shirka ba zan je aljanna, a to shikenan. To ko wannan shirka dai ana nan ana yi, akalla shirkul mahabba, kaga mutum yana son wani mutum fiye da Allah, ko fiye da Allah. To kaji ko wanda akan mai gidansa na siyasa sai ya zagi limaminsu, eh, zagi liman, ci mutuncinsa. Ƙwarai kuwa, ai kana so sai a baka misali. Ya aka yi da Malam Fantami, har yanzu hotunan na nan, wasu marasa mutunci aka samu ɗaukar hula suke na Kwankwasiya suna samun ya kai ko ce malam ya taɓa mai gidansu. Yanzu wannan mai gidan nasu ya fi malam daraja, wanda yake koya muku addini, yana koya muku tauhidi, malami bawan Allah, sai ga suna cin mutuncinsa, ana ɗaukar hoto, ana ɗaukar hula, ana samai. In ba da gaskiya ke ba suna iya kai mai bugu, tunda ba 'ya'yan mutunci ba ne. Kuma wannan shine dama abin da zai faru. Shi yasa idan kana son kanka da arziki, da gangan Turawa suka kirkiro wannan abin, da gangan, domin a haka za a ƙare. Wa baya son ƙani, ƙani baya son wa, eh, makwabci baya son makwabci. To kaji, amma daga ƙarshe wannan hadisin an zo an faɗi saboda kada a ɓoye ilimi. Wa awwalu amrin fi kitabillahi amru ko amrun bit tauhidi, umarni na farko da Allah ya yi a cikin littafinsa umarni ne da tauhidi. Tauhidi, wanda yake da tauhidi baya ganin cewa sai an biyo ta wata hanya musulunci zai ci nasara. A'a, shi mai tauhidi lafiyayye yana ganin Allah za a bi, ya za a yi a samu nasara, shi Allah zai shirya mana yadda za a samu nasara. Ana gane wannan? Irin wannan maganganun ba wai daɗin su ake ji ba, amma su ne gaskiya. In zan yi baro-baro, waɗanda ba su da tauhidi suna ganin sai mun shiga siyasa, mun samu manyan mukamai, mun yi kaza, sannan abu zai gyaru. Ko bai muka zama ba abin da zai gyaru. Inda kafin wannan lokacin mun faɗa haka, wani zai ce a ba haka ba ne. To yanzu musulmi ne ke shirin sauka, sai ka nuna inda ya taimaki musulunci. Abuja gaba ɗaya musulmi ke riƙe da ita, a nuna ma takamaiman inda aka yi musulunci wani abu. Eh, kuma a haka ne za mu samu nasara. Yanzu duk mun kai mukaman da ake so, mu ne shugaban kasa, mu ne shugaban soja, mu ne kaza. Menene ya canja a imaninmu ko a musuluncinmu? Sai dai mu ƙarya wallahi. Me ya canja?
Amma da a ce malamai sun tsaya sun yi aikin annabawa, an gwada mutane tauhidi ta yadda ba za su jefa Qur'ani cikin masai ba, ba za su ci gaba da tsafe-tsafe ba, ba za su ci gaba da kashe juna ba, sun tsaya sun bi Allah, to Allah zai kawo nasara. Sahabbai da suka bi Allah, suka bi Allah, malam, da aka zo faɗan Badar suka kashe mutum 70, suka kama mutum 70, kuma arnan sun ninka su ninki uku da ɗori. Saboda Allah yana mai yana tare da su. Sun samu nasara ko ba su samu ba? Sun samu. Ma abubuwan da ake zuwa ana ga mutane sha na ku rabu da su, to shikenan, a yi mu gani. Eh, a yi mu gani. To kaji shayi wane ne duk abin da ake muna kallo. Na ɗazu ana tattauna wannan magana, kowa yana kawo kai mai matsalar ce ni a unguwanmu mutane sun ƙi zuwa zaɓe saboda an rushe musu shaguna. Allahu akbar. Kai kuma fa wa unguwanmu mutane sun ƙi fitowa zaɓe saboda ba a yi musu komai, ba a yi musu aiki ba. Allahu akbar. Kai a unguwarku. Dole sai da tauhidi ake samun jagoranci mai kyau. Ni ina faɗin wannan a masallacin nan, liman ya isa ya ce mu zaɓi ɗan APC ba tare da mun zarge shi ko mun zage shi ba mu zaɓa? Ya isa? Duk waɗanda suke PDP daga ran nan sun kullaci liman. Haka dai ko ba haka ba? Masallaci ya rabu nawa? Idan kuma liman ya ce a zaɓi na PDP, cikin liman ya sha kwandala, ya sha kuɗi, liman ya ji dala, ko ba haka ake faɗi ba? Wanda ba sa yin wannan daga ran nan sun kullace shi. Wanda yake gefe yana APGA sai ce ehe, wato magana PDP da APC ake, mu ko magana mu shi an rena shi, ko ba haka ba? Ko magana shi ba ba yi. Ya jama'a, kuma wasu ake ce wannan abun shi ma na Allah ne. Ko da ba aibu, raba kan musulmi kada ya ishe mu bala'i. A ce siyasa ba ta da wani aibu sai raba kan musulmi, wallahi wannan kada ya ishe mu, domin mu rabuwa kai shine abu na farko da aka hana mu kada mu yi. Ko ba haka ba? Rabuwar kai, to ba yadda za a yi siyasa kuma kai ya haɗu. A cikin jam'iyya ɗaya ma kai ya haɗi haɗuwa a yi mutum ɗaya, to ina ga jam'iyya ta saba. A jam'iyya ɗaya zaka ji an yi sare-sare a mai goyon bayan wannan da mai goyon bayan wannan. Yanzu dai bari a lallaba tun da abin an fara kaɗa kalangun siyasa ko bari ka gani. Kowa ya sa ido ga abin da zai faru. Rigima a cikin gida ba dare ba rana, kuma ba dama a faɗi. Umarni na farko da Allah ya umarce mu da shi shine tauhidi. A koyar da mutane tauhidi. Ya ayyuhan nasu budu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane, ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku, ya halicci waɗanda suka zo kafin ku. To ina ga kamar wannan gaba muna iya tsayawa saboda yanayi. Ala ayyi hal, ya jama'a, wannan abubuwa da muke faɗi muna faɗarsa ne don kada a manta da asali. Ana ganewa? Don kada a manta da me? Asali. Mu asali shine ka zo kai mana shari'a musulunci, kai mana shari'a da alkur'ani, ba shine abin da ya dame mu ba, wannan shine asali. Muna yin wannan ne a babin lalura. To bai yiwa lalura kuma tafi asali, ba zai yiwu ba. Misali yanzu a ce naman rago ba shi ba ne asalin halal. Idan lalura ta sa zaka iya cin naman kare dan kada ka mutu, to kuma a zo a ce naman karen nan ya zo ya fi naman ragon can daraja, ya kamata wannan ya zauna cikin kan. To kada mu manta da asali. Allah ɗora mu kan daidai. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.